أعوذ بالله السميع العليم ذي الأعصام من الشيطان اللعين البعيد الرجيم. بسم الله الذي لا دافع لما قضى ولا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع. الرحمن ذي الأوى خالق الخلائق الرحيم غافر الذنب وقابل التوبة. الحمد لله وحده نصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده وسبقت كلمته أن جنده هم الغالبون. وأشهد له تعالى بما شهد به لنفسه في حضرة قدسه وقامت به ملائكة عرشه. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الملاحم والمراحم المبعوث للكافة بالمكارم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه نجوم الهدى ومن تبع سبيلهم واقتفى وسار بسيرهم واتقى، أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتدي. رضي الله تعالى عن أشياخنا وعلمائنا الذين أنقذونا واستيقظونا، رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda aka ga a title nasa, wato munafinci ne ke sa mutum ya ƙi Salatul Fatih. To wannan hakikatan haka yake. Duk wanda kaga yana ƙin Salatul Fatihi munafiki ne kowaye. Ko da kana ganin shi a matsayin mutum mai hankali wanda yake ya damu da addini, wallahi lazimi bai damu da addini ba. Domin duk wani abu da zaka ga an kawo a ƙarƙashin Salatul Fatih, zaka samu abubuwa ne wanda ƙoƙari ake a rusa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan abubuwa ɗin. Wanda a karan kan shi Salatul Fatih ɗin babu wani aibi a cikinsa. Babu wani aibi wanda alhamdulillahi ga da sharhin da shi Salatul Fatih ɗin da sharhinsa duk za mu duba za mu ga babu wani aibi wanda ya dangance shi. To me naka? Me naka? Salatin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ake mawa, ba kai ba. Ba cewa aka kai ake masalatin nan ba balle ka ce ba ka so. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ake mawa. Salatin nashi ne kuma shi ake mawa, kuma shi ɗin nan yake ya ce a yi mishi salati, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi da mala'ikunsa suna ma Annabi salati. To na menene naka dole sai ka zo ka rusa Salatul Fatih? Kai ake mawa ko wani ubanka ake mawa ko wani naka ake mawa da zaka ce abu ne wanda ya shafe ka? Annabin nan muke mawa, kuma Annabi yana son masu yi masa salati. Wannan salati yana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya Allah ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad, wanda zaka samu mafi yawan masu inkarin Salatul Fatihi dama suna inkarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sayyidu ba ne ba. Ba a cewa Allahumma salli ala sayyidina, sai dai Allahumma salli ala Muhammad. Duk salatin da ya zo da sayyidina a gurin su sun ce ɓataccen salati ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sayyidu ba ne a gurin su, ba shugaba ba ne ba. To bari mu duba wannan salatin kafin mu zo mu ga abubuwan da ya kamata mu yi daga baya. Shi a wato a karan kan salatin, gayan salatin, mu duba menene aibi a cikin wannan salati na Salatul Fatihin da ake ki ake suka, duk yanda za a yi a rusa shi sai an yi, kuma an kasa rusawar. Ya Allah ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad, al-Fatihi lima ughliq, al-Fatihi lima ughliq, wanda ya zama mabuɗi ne ga abin da aka rufe. Li'annahu sallallahu alaihi wa sallama, domin shi annabin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sababun, sababi ne wato fi infitahin liqulubin dari'a, ya zama sababi ne fi infitahin liqulubin dari'a, ya zama wato sababi ne na wato buɗuwar zukatun al'umma, wanda zukatun al'ummar da ya zamto cewa Allah maɗaukin sarki ya jarrabe su da wata tawaya ko wani abu wanda yake sun zama ƙasƙantattun, wato ƙasƙantattun zukatu ne wanda suke a rufe. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya zama ya buɗe su, ya buɗe su, sun samu wato isa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shine a al-Fatihi lima ughliq. Kuma bihi fataha Allahu abwabal khairat, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya buɗe ƙofofin alkhairai wa ni'ami da ni'amomi wa rahma da rahma. Ai bi ma'ana fatihun lima ughliqa min alqulub, ma'ana wato Annabi sallallahu alaihi wasallama mai buɗewa ne, mabuɗi ne na abin da aka rufe na zukata. Yana buɗe zukatu su san wane ne Allah, su bauta ma Allah, su san kuma yaya ne za su bauta ma Allah ɗin. Shine al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq.
Kuma cikamaki ga abin da ya riga ya gabata, ga abin da ya wuce. Bihi khatama Allahu nubuwa, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne Allah ya cika annabta, wa risala, kuma ya cika manzanci. Wa bihi khatama Allahu alwahya, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne Allah ya cika wahayi. Sai ya zama me? Sai ya zama wal khatimi lima sabaq. Wahayi ya riga ya gabata, nubuwa ta riga ta gabata, risala ta riga ta gabata. To shine lima sabaqa din, wato wanda ya zama cikamaki ne na annabta da ta wuce, na manzanci da ya wuce, na wahayi kuma da ya riga ya wuce a baya. Nasirul haqqi bil haqq, mai taimakon gaskiya da gaskiya, li annahu yansurul haqqa bil qur'an, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taimakon gaskiya da Alqur'ani, wa yansuru ad-din bil haqqi, kuma yana taimakon addini da gaskiya, ai yansuru dinallahi billahi, yana taimakon addinin Allah da Allah ɗin, ai bi quwwatihi, da ƙarfin Allah. Yana taimakon addinin Allah da ƙarfin Allah, shine nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Kuma ya Allah, shi ɗin nan dai wanda yake mai shiryarwa ne zuwa ga tafarkin ka madaidaici. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya Rasulullah, lallai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, shine wal hadi ila siratikal mustaqim, yahdi ila siratillahi mustaqim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, yana shiryarwa zuwa ga me? Zuwa ga tafarki madaidaici. Wa ala alihi, bi ma'ana wa salli ala ahli. Ya Allah, yanda kayi salatin nan a gare shi, kayi salati ga iyalansa, haqqa qadrihi, qadrin nabi, wato gwargwadon wato girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa miqdarihi, da kuma matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda la ya'lamu qadrahu illa Allah, la ya'lamu qadrahu illa Allah. Babu wanda ya san wato babu wanda ya san daraja, girma da ɗaukaka na Annabi sallallahu alaihi wasallama iyakansa in ba Allah maɗaukakin sarki ba. To kai da kake inkarin Salatul Fatih, kake cewa ba salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, cewa kai Allahumma salli ala fulanin ko ala sayyidina Muhammadin, ka gaya mana Muhammad sunan wane ne? Ba sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba? Ta yaya zai zama ba salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ala ayyi halin kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka kawo wasu abubuwa daban ka kira da Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai dan da ya isa ya ce ba salati kai ba? Akwai ɗan da ya isa ya ce ba salati kai ba? Wannan shine Salatul Fatihi, kuma salatin da baka isa ka ce ga wani salati wanda ya fi shi ba. Ko da baka ce Salatul Fatihi ya fi wani ba, to kuma ba za ka ce wani ya fi Salatul Fatihi ba, baka isa ba. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wanda aka ce a yi wannan salati gwargwadon girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma gwargwadon matsayinsa. Kai ka san girman Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ka san iya matsayin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama? Menene aibi? Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Menene aibi a cikin wannan salatin? Muna dubawa ne a karan kan salatin, shi karan kan shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Menene, wata kalma ce ta aibi a cikin wannan salatin, Salatul Fatih? Menene aibi a ciki? Kalmar aibi a cikin wannan salatin ita ce muke yunkurin a fito mana da ita. Shin Annabi ba sayyidu din ba ne ba? Kalmar sayyidu ce ba ta yi daidai ba a cikin Salatul Fatih? Ko ƙarshe da aka ce haka qadrihi ne kake gani cewa ai Annabi ba shi da wani matsayi wa miqdarihi, ko ba shi da wani girma, ba shi da wani matsayi? Haqqa qadrihi wa miqdarihi da aka ce, kana ganin babu wani matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ko menene? Abin lura a nan gurin shine, wallahi al'azimi, duk wanda kaga yana kin Salatul Fatihi, ba wai salatin yake ki ba, wanda aka yi masalatin ne yake ki. Wannan salati salati ne mai girma, mai daraja. Wannan ne yasa makiya suke masa hassada, suna kinsa, suna ƙoƙarin sai sun rushe shi, kuma abin da ba za su iya ba kwata-kwata. Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi duk abin da za ga an kawo a ƙarƙashin wannan salati, sai dai a yi ta kwatance-kwatance da cewa ai an ƙaryata cewa baya da nasaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Amma a karan kan shi salatin nan, ai.
Aibin da yake cikin shi shine muke ta yunƙuri a kawo mana, a fito mana da shi, har yau shiru. Amma ba a fasa zuwa ana aibanta Salatul Fatih ba. Akwai kalma da bata dace da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Akwai kalma da bata dace da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a cikin Salatul Fatihi? Masu yin wannan su ya kamata ku tambaya. Shin wai menene abin da suke ƙi ne a karan kan wai Salatul Fatihi din? Shi kan shi salatin ne suke ƙi, ko wanda ake masalatin ne suke ƙi? Wannan amsa din ya kamata ta fito. Menene abin ƙi? Shin akwai abin da aka yi amfani da shi a cikin wannan salati wanda bai dace ga janabin Annabi ba ne ba? Ko a'a, dukkan abubuwan kalmomin da aka sa sun dace? A'a, salatin ne ake ganin cewa ai bai kamata jingina ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gaba ɗaya, ko salatin ne ake ƙi, ko wanda ake masalatin shine ake ƙi? Wannan amsa din ya kamata a fito mai da ita. Muna da buƙatar a ba mu wannan amsa din. Gaba ɗaya mun ji abin da wannan salati ya kunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam nasirul haqqi bil haqqi ne, al-fatih lima ughliq ne, al-khatimi lima sabaqa ne. To menene aibin a ciki wai? Menene aibin a ciki, a cikin wannan salati din? Kai ka zo ka ce salati ɗaya ka riƙe, Salatul Ibrahimi, Salatul Ibrahimiyya. Wannan salati din salati ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama a yi shi. To ina ne kuma Annabi ya ce kar a yi wani salati wanda ba shi ba? Ya ce ga salatin da ga sigar da za a yi mishi salati, sai kuma ya ce dolan dole iya wannan salatin shi kaɗai za ka yi, babu wani salati da za ka zo ka yi mishi. Abin lura kenan, abin lura kenan. A'a, ai in ka ce kai ga salatin da ka riƙe, to ka je kai ta yin kayanka. Me naka na sukar masu yin Salatul Fatih? Me naka na sukar su? Ka je ka riƙe naka. Wannan salatin kana yin shi, muna yi. Kar a ga cewa wai Salatul Fatih shine muka fi. Wallahi al'azimi, lokuta da dama wancan salatin da kuke ganin Salatul Ibrahimiyya din, shi ma muna yin shi sosai da sosai. Mu inda muka sha bamban, mi wancan mi wannan, mu samu falalan wancan, mu samu falalan wannan. Mun sha bamban da ku, ku kuma kun ce wannan din kuka riƙe. An samo asalin shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi namu salatin ce muku aka yi ba shi da asali ne? Mun kawo asalin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, an yi, an yi, an yi, an kawo, amma har gobe zuwa ake ana suka Salatul Fati. To wai salatin ne ake ƙi ko wanda ake masalatin? Akwai abun lura a nan guri. Wallahi da ka duba zaka ga wanda ake masalatin shine ake ƙi. Tun sigar a ce maka ai ba za ka ce Allahumma salli ala sayyidina ba. Da yawan malamai da sun zo nan gun sai ce to ai tun nan ma salatin naku ya baro. Annabi ya ce a ce mishi sayyidu ba, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Idan aka zo ana tambayin shi Salatul Fatih din, da an zo kan Allahumma salli ala sayyidina, sai a ce to tun a nan ma salatin naku an yi kansilin din shi. Haka suke cewa, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ba sayyidu ba ne ba, bai ce a ce mishi sayyidu ba, bai ce a ce mishi sayyidu ba. Shi yasa suke ta ƙoƙarin duk yanda za su yi su shiga su fita sai sun yi, an yi, an yi, an yi aibi guda ɗaya cikin Salatul Fatih ɗin nan ya fito, ya kasa fitowa. Shin akwai kalma mummuna wadda bata dace da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne a ciki, ko gaba ɗaya salatin ne dukan shi ma bai dace ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ko a'a, shi wanda ake masalatin ne ko ga bai cancanta a yi mishi wannan salatin ba, saboda an ce haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, ba shi da qadri, ba shi da miqdari, ba shi da wani girma, ba shi da wani matsayi a gurin ku. Musamman ma da aka ce haqqa qadri din, wallahi babban abin da suke yaƙa kenan. An ce wai haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. To ba ana cewa Annabi mutum ba ne kamar kowa? Kamar ni za a ce ba ni da wani miqdari, ba ni da wani qadari, to haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam din ake cewa ai basharun ne, mutum ne kamar kowa, mutum ne kamar kowa. Yinda kake mutum, haka shi ma yake mutum a gurin su fa, amma a gurin su fa amma. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka. Shi yasa Allah kaɗai ya san adadin salatin da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin Salatul Fati. Wancan salatin naka in kai salati ɗaya kai Salatul Fati, an ce haqqa qadrihi, kai ka san ƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ka san ƙadarinsa? Ka san girmansa? In an ce wa miqdari, ka san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne? Allah shi kaɗai ya sani, wato shi kaɗai kuma ya san adadin salatin da yake ma annabinsa Sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ya sani. To wannan shine abin da ake yaƙa. Wannan salatin an karanta shi gayan shi, an zo an yi sharhin shi, an kawo silsilar shi, an kawo, an kawo, an kawo duk abubuwan da suka shafe shi, amma an makance, an kurumce, an ba gaba ɗaya an dai zama summun bukumun umyun fahum la yaqilun, ba a fahimtar komai. Kurame sun zama kurame, bebaye, makafi, duk abin da zaka zo ka faɗi sai su zo su bullo maka, in ka bullo ta nan sai su bullo maka ta can, ai kaza, ai kaza, ai kaza, kuma abin sai ya zama kwatance ne da zagaye zagaye da kewaye kewaye. Wani kuma in ya tashi sai ya ce maka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi salatul fatihi ba, bai kuma ce a yi mishi salatul fatihi ba. To ina kuma ya ce kada a yi? Annabi bai yi ba, bai ce kuma a yi mishi ba, to kuma ina ne ya ce kar a yi mishi? Wancan salatin da kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar a riƙa yi mishi, ina ne ya ce lallai lallai dole sai wancan salatin ya ce dole a yi mishi? Mu ɗau misalin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun sani Alƙur'ani bai ƙayyaje mana ga raka'a da za mu yi a sallah ba. Annabi ne ya gaya mana sallah kaza raka'a kaza ce. Akwai inda Annabi ya ba da dama cewa azhar kai raka'a biyar ko kai uku? Babu. Saboda wannan abu ne wanda dole ana buƙatar iya inda aka killace maka a nan gurin zaka tsaya. To amma ɓangaren salati fa, Annabi ya ce ku yi min salati, ku yi min salati, ku yi min salati, ku yawaita yi min salati. Me yawaita yi min salati shine wanda salatin nan zai zama haske. Akthiru min salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamah. Allah kuma ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salatin nan ai salati kawai aka ce kai salati. Ka zo ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladhi arsalta ilaina liyakuna rahmatan lana, ka dai ka wasu abubuwa. Kun ga wannan salati ne wanda ba fitowa daga Annabi, sai ka ce ban yi salati ba bayan na ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ai daga nan salati ya ƙare. Wannan salatul fati din bayan an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sauran duk kirari ne ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Gaba ɗaya an kawo muku misalai. Al-fatihi lima ughliqa, aka ce zukatan da Allah ya rufe, ya makantar, ya kurumtar da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta dalilin su aka buɗe su, suka san waye Allah, suka san ya za su bauta ma Allah. Kuma aka ce muku bihi fataha Allahu abwabal khair, da shi ne Allah ya buɗe wato ƙofofin alkhairi da sauran ƙofofin ni'imomi da albarkoki duka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya buɗe. Ƙofofin aljanna ba a rufe suke ba, Allah ya buɗe su. Bai zama alfatihi lima ughliq ba, dan waye aka buɗe ƙofofin aljanna ɗin? Bai zama alfatihi lima ughliq ba? Aka ce wal khatimi lima sabaq. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo cikamakin annabta ba? Bai zo cikamakin manzanci ba? Bai zo cikamakin wahayi ba? Bai zama wato wal khatimi lima sabaqa ba? Annabta bata wuce ba, manzanci bai wuce ba, wahayi bai wuce ba. Ya zo wato al khatim lima sabaq, nasirul haqqi bil haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taimaki gaskiya da gaskiya ba, bai taimaki addinin Allah da ƙarfin Allah ba, bai zama nasirul haqqi bil haqqi ba, wal hadi ila siratikal mustaqim. Allah da kansa ya ce mana wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Bai zama wal hadi, bi ma'ana bai zama al hadi ila siratillahi al mustaqim ba. Da aka ce wal hadi ila siratikal mustaqim, ba siratillahi ba ne ba. Allah fa da kansa ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ka isa ka ƙaryata wannan ne? Sai aka ce wa ala alihi, kuma da salatin ya tabbata ga alayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, haqqa qadrihi wa miqdari azim, gwargwadon girma da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka san girma da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka san girma da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ka san iya salatin da Allah yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? To a cikin salatul fatihin nan wace kalma ce ba ta yi daidai da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Ita ɗin muke da buƙata a fito mana da ita. Eh, wannan kalma ɗin wato an yi su'ul adab ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a wannan kalma ɗin an kai Annabi inda Allah bai kai shi ba. Shine kawai. In kuma ba wannan ba, to wai menene ainihin abin da yasa ake yaƙar salatul fatihin nan? Idan kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan Annabi bai yi salatin ba kuma shikenan ba za a yi mishi ba?
In aka yi mishi ba salati aka yi mishi ba, saboda kai tataccen maƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam baka so ka ga ana yi mishi salati. In ba wannan ba menene menene? Dole wannan ne wanda ake masalatin ne baka so, saboda haka dole kai ƙoƙarin yadda za ka yi ka rusa wannan salati din. Ai kamar rayuwarmu ne ta yanzu, wani yana ma wani wani abu wanda kai baka so ya mishi, to sai kai ƙoƙari ka hana ya mishi wannan abin din. Ƙila ana ɗaukar shi ne a mota, ana kai shi wani, a kai shi can, a kai shi can, duk inda zai je a kai shi. To kai kuma ƙoƙarinka bari ka lalata waccan mota saboda shi wancan a daina kai shi inda. Me yasa? Saboda kana ƙin shi. Ƙoƙarinka ka lalata wannan mota ɗin saboda a daina kai shi yawo. In ka lalata kaga ba za a daina kai shi ba. To haka a'a, ƙoƙarin su a rusa wannan salatul fatihi saboda a daina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su masu faɗin wannan zaka ga mutum ya zauna yana ta ma Annabi salati. Mutanen da suke cewa in kai salati ɗaya a rana ya isa, kai ka zo kana ta yi, kana maimaita, kana maimaita, kana maimaita, kana ta yi, kamar yadda Annabi ce akthiru min salati alai fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamah. Ku yawaita yi min salati domin salatin ku a gare ni haske ne ku kuma gare ku ran tashin alqiyama. Ka ce wai in aka yi guda ɗaya ya isa, ba sai an zo wai in ma aka zo ana ta ma Annabi salati an raina shi, kamar yadda kuka ce wai in an zo ana ma Allah zikiri ana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ake cewa wai in uban mutum ne aka zo ana ta wane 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 zai ji daɗi. Allah nan fa shi ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran. Ku ambaci Allah zikiri, zikiri mai yawa, ku ambaci Allah ambatan Allah mai yawa. To an zo ana yi da yawan. Ai Annabi ma cewa yi udhkurullaha hatta yaqulu lakum almunafiquna annakum majjanun aw yaquluna lakum annakum murra'un. Ku ta ambatan Allah har sai munafikai sun ce muku ku mahaukata ne. Yanzu zakirai ba haka ake ce musu ba? Da an ga zakir zai wuce a ce ga mahaukaci can gurin. Mahaukaci fa, amma na zikirin Allah. Saboda yana yawan ambatan Allah ya koma mahaukaci. To Annabi ya san da wannan zamanin, shi yasa ce ku ta ambatan Allah har sai munafikai. Kenan kai ka zama munafiki, kai mai cewa a daina zikirin Allah da yawa. Ku ta ambatan Allah har sai munafikai sun ce ku mahaukata ne. Ku ta ambatan Allah har sai munafikai sun ce ku masu riya ne, ba dan Allah kuke yi ba. An zo an sa speaker ana ta la ilaha illallah ila a ce wato wai me zai sa wai sai an san ana yi? Dan ku ake yi? Dan Allah ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya san waɗannan abubuwan za su zo. Shi yasa ya buga mana stamp. Mai ta yi kan mu kula, a ce mana mahaukata, a ce mana masu riya, a ce mana duk ma abin da za a ce, a ce mu ambatan Allah muke yi, kuma Allah shine a cikin zuciyarmu. Allah shine a cikin zuciyarmu kuma shi muke yabo, shi muke ambato. Saboda haka wannan salatul fatihi din, wannan salatul fatihi din ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Allah ya saka masa Sayyidi Abul Fatih da alkhairi. An yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi. Ga su Sayyidi Abbas Sadauki, an yi iya abin da za a iya. A kawo muku cewa wannan salatin in ba za ku yi ba, ku bar masu yi su yi, shikenan. Lakum dinukum wala na dinuna. Babu tilasci, ba sai kun ga kun yi salatul fati ba. Mu da muka ji za mu iya kuma salatin nan ya zama namu ne, to a bar mu mu yi kayan mu, babu ruwanku a ciki. Ku koma ku sa mana ido, sa idan ma in kun ji ba za ku yi ba, ku kama harkokinku mu yi ta yi. Amma ba za mu laminci a zo a yi ta cin mutuncin mu ba. Ba za mu lamunta ba. A kwanakin bayan nan an sani cewa lokacin da waɗannan wahabiyawan suka tsiro da cin mutuncin littattafan sufaye a nan gurin, ba irin karatun da ba mu yi ba. Muka shiga muka fita cikin nasu littattafan, muka fito musu da abin da ya fi muni irin abin da suke fitowa suna cewa gashi a cikin littattafan sufaye. Aka fito musu da wanda ya fi muni, wanda ya fi wanda suke cewa gashi a cikin namu, muka fito a cikin nasu muka fiddo wanda ya fi namun muni. Da suke ƙoƙarin cewa wannan ya jingina gare mu, sufaye sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. To ire-iren waɗannan abubuwan ne suke jawo irin wannan abin. A'a, riƙe salatin ka wanda kake yi ɗin, mu ma muna yi. Mu haɗa biyu, mu yi wancan, mu yi wannan. Ba sai ka soke mu ba, ba sai ka abu ya zama kamar haɗin kai. Wancan ya zo ya yi surutan shi kan salatul fati, wancan ma ya fito ya yi, wancan ma ya fito ya yi, kamar mahaukata. Kamar mahaukata haka aka koma. Wai in bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan ake ba, menene naka salatin nan Annabi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin aka ce, ba ce salli ala wani ba. Ba ce salli ala Shehu Ibrahim ba.
Ba ce salli ala Shehu Tijjani ba, salli ala sayyidina Muhammadin fa aka ce. To kai waye kai da zaka ce wai ba salatin annabi ne kuma ba annabi aka yi masalati ba? Waye kai? Kai ne mai rubuta lada a salatin? Ko kai ne wanda kake amsa salatin ka ba mala'iku su rubuta ladan? Ko kai ne ma mai rubuta lada ɗin gaba ɗaya? Ba kai ba ne ba, ba kai ba ne ba. Salatin nan Allah ne ya ce a yi, shi ma yana yi, mala'ikunsa ma suna yi. To saboda haka wannan abu ya kamata muna so wannan amsa ɗin guda ɗaya ko biyu ko uku a fito mana da su. Shin akwai kalmar da bata yi daidai ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a cikin salatul fatihi? Ko a'a, gaba ɗayan shi salatul fatihi ne bai daidai da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin ba? Ko a'a, da aka ce haqqa qadrihi Annabi baya da ƙadarin ne, ko wa miqdarihi Annabi baya da miqdar ɗin ne? A ba mu wannan amsa ɗin sai mu san ta ina ne abin ya samo asali. Kai da muke cewa ƙiyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta sa kake kin salatul fati, in kana da abin da zaka kare kanka to ka fito ka kare kanka cewa bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam din kake ba. In kuma baka ba, ta tabbata kai maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, domin babu mai kin abin da ya shafi mutum sai maƙiyinsa. In ka ga abin da ya shafi mutum ma baka so, to maƙiyinsa ne. Bari in buga misali guda ɗaya wanda ina ganin da shi zan rufe insha Allah. Wannan salatin, mu ɗauka kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Me za a jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ji baka son wannan abin a matsayinka na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba a jingina masa mummunan abu ba? A'a, sai aka jingina masa kyakkyawan abu. Dan Allah dan Annabi ba murna za ka yi ba? Masoyinka ne, sai aka zo aka yabe shi aka kuranta shi, maimakon a zo a zage shi ka ji haushi. To in aka zo aka yabe shi aka kuranta shi aka yi mishi yabo, za ka ji daɗi a cikin zuciyarka. Amma da zarar aka zo aka yabe shi ka ji haushi, to wannan ya nuna cewa kai maƙiyinsa ne ba masoyinsa ba. Akwai wani abu bayan wannan? Babu, babu kuma babu. Saboda haka ƙiyayyar da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ta sa in aka zo aka yi mishi salati sai a ji babu, har ma a ji wai ba za a iya haɗiye abin ba, sai an fito an furzai. A cikin zuciya kai ba za ka iya bari cewa wannan salatin a'a bai kamata ba, a'a kai sai ka fito ka nuna cewa wannan salatin bai kamata a yi ma Annabi ba. Kuma mu ba mu ga cewa ka kawo mana cewa wannan kalmar mummuna ce a ciki ba. In akwai, fito ka nuna mana sai mu tabbatar lalle kana da gaskiya, saboda ana jingina mishi mummunan abu ne sai yasa kake ƙoƙarin korewa a matsayinka na masoyin shi. In kuma ba haka ba, to za mu tabbatar cewa saboda ana jingina mishi kyakkyawan abu ne, ana kirara shi al-fatihi lima ughliq, al-khatimi lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqq, al-hadi ila siratillahi al-mustaqim, ana mishi wannan kirarin, kai kuma kana jin ba daɗi a cikin zuciyarka. To me za ka yi? Bari ka fito ka rusa salatin, saboda a daina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana jin haushi. Maimakon a yi masa ka ji daɗi a matsayinka na masoyinsa, a'a, to bari a yi masa ka ji haushi a matsayinka na tataccen maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai shine, babu wani abu bayan wannan. Wallahi kar ku daɗa, kar ku rage. Kawai ƙiyayyar su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yasa kawai suke ganin cewa a'a, wannan salatin bai dace a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai a ɗauko muku cewa salatu ne wanda ba shi da asali, Annabi bai ba, Annabi bai ce a yi ba. To Annabi bai ba, bai ce a yi ba, ina kuma ya ce kada a yi? In kuma ba wannan ba, a'a, salatin ne kuke ganin bai kamata a jingina ba. Har yanzu dai tambayar guda ɗaya ne: menene dalilin da yasa bai kamata a jingina ma Annabi wannan salatin ba? Saboda bai dace ba, ko saboda an yi amfani da munanan kalmomi, ko an yi su'ul adab, ko kuma wani abu ne? Menene a ciki? A fito mana da shi. Saboda haka wallahi al'azimi, kamar yadda na sa a title ɗin wannan karatu, duk wanda kaga yana ƙin salatu fati munafiki ne tatacce. In kana neman tataccen munafiki, shine wanda zai zo ya ƙi salatul fati, kowaye shi. Tatacce, ba fa wai munafikin kawai ba, a'a, a cikin munafikan ma shi tatacce ne, ya kai makora gurin munafinci, ya kai makora gurin munafinci. Aikin wancan hadisin ne, waɗanda ba sa so a yi ambatan Allah munafikai ne, kamar yadda Annabi ya gaya mana. Munafikai ne masu ce muku mahaukata, masu ce muku masu riya, munafikai ne. To haka masu ce muku ko bar salatul fati munafikai ne, tsantsagoran munafunci ne a cikin zuciyarsu, wallahi al'azimi. Kai bal in kana neman shine munafiki na ƙarshe Duk wani munafiki a bayan shi yake, shine munafiki na ƙarshe, ƙarshen ƙarshe, ba sama da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ki. A zahiri za a zo ana ce muku annabi, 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 har a ce muku da'awar Ahlus sunna wal jama'a, bayan yaquluna bi alsinatihim ne ma laysa fi qulubihim. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Abinda suke faɗi akan harasan nasu ba shine a cikin zuciyar ba. Irin abin da Hausawa suke cewa, duk da ba zan yi amfani da wancan kalma ba, a'a, amma dai abin da suke faɗi din ba shine cikin zuciyan ba. Ana gaya muku Allah, ana gaya muku annabi, amma kuma cikin zuciya tsantsagoran munafinci ne a cikin zuciyar. Ba za a baku ku yi ambatan Allah ba, ba za a baku ku yi zikiri ba, ba za a baku ku yi tasbihi ba, ba za a baku ku yi tahmidi ba, ba za a baku ku yi istighfari ba. Istighfari ma an ce in kuka yi wai so ɗaya ya isa. To me wannan in ba munafinci ba? Salatin ma a matsayin ku na masoyan wanda kuke masalatin, a bar ku ku yi ku samu kusanci da shi ma ba za a bar ku ba. Wannan wani irin jahilci ne, wani irin munafinci ne da yayi wato katutu a cikin zuciya. Wani irin munafinci ne wannan? To saboda haka kar ku daɗa, kar ku rage, kiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ta sa malaman nan an yi karatu, ana ta yi, an yi, an yi, an yi, kuma an yi, an yi, an yi, an yi, an ƙara, an ƙara, an ƙara, ana kan yi, ana ta yi, ana ta yi, kuma za a yi, za a yi, za a yi. Amma wallahi lazimi hajji bi ba za su daina sukar wannan salatin ba, domin ba a daina yi ba. In kuka ga sun daina sukar shi, to sun ga an daina yi ne, kuma daina yi ba zai yiwu ba sam. Ba zai yiwu mu daina salatul fatihi ba, wallahi al'azimi, sai dai bakin ciki ya kashe ku. Dama wannan bakin cikin da yake na a cikin zuciyarku na muna ma annabi salati, to sai dai ku mutu da shi, mutu bi ghaizikum. Amma salatul fatihi wallahi ba za a daina yin shi ba. Saboda haka kamar yadda muka faɗi, a fito mana da ainihi ainihi fa wannan amsa din ya kamata mu same ta. Wai menene ainihi? Ba zagaye zagayen da kewaye kewayen ba, a'a, ainihi ainihi asalin abin da yasa ake kin salatul fati din shine kawai da muke buƙata yanzu a fito a gaya mana menene ainihin. In ka ce annabi bai ba, bai ce ayi ba, to kuma ai ka ce bai ce ayi ba ko, to ce mana ya ce kada ayi. Kamar yadda ka kafa hujja annabi bai ce ayi ba ko, to ka gaya mana kuma ya ce kar ayi, shikenan. In ka gaya mana annabi ya ce kar a yi, to wallahi lazimi ni kaina daga yau na bari. Ayi hujjan iri ɗaya ne, kamar yadda ka kawo cewa annabi bai ce a yi ba, to kuma bai ce kada a yi ba. To saura me kuma? Bai ce a yi ba, bai ce kuma kada a yi ba. Me ka isa ka yi? Me ka isa ka ce game da wannan? In kuma ka ce ya yi, to kaga ka ba kanka ansa kenan. In kuma ka ce bai ce a yi ba, to mu kuma sai mu gaya maka kuma bai ce kada a yi ba. In ba mu isa mu kawo maka inda ya ce a yi salatul fatihi ba, to baka isa ka kawo mana inda ya ce kuma kada a yi salatul fatihi ba. Domin da ya ce ga salatin da za a yi mishi, bai ce kuma dole iya shi za ku tsaya ba, kada ku yi wani salati wanda ba shi ba, bai faɗi ba, bai ce ba. A'a, ya ce dai a yi salati, a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, a yi ta yi, a yi ta ku yi ta min salati kawai. Bai ce ga iya salatin da nake so ku yi ba, ko bai ba ga adadi ku yi min guda kaza, ko kuma ga irin salatin da dole shi za ku yi ba. A'a, ya dai yanzu dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi a bani wannan amsa ɗin. A wane ba tambaya kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ta ya za mu yi maka salati bai ce ga yanda za ku yi mun. Sai aka ce wane dan Allah dan annabi wani irin abinci kake so a dafa maka? Sai ce a dafa min shinkafa. Shi kenan kuma har ya mutu shinkafan nan za ku yi ta bashi? Har ya mutu kawai shinkafa za ku yi ta bashi saboda ya ce a'a a dafa min shinkafa? A'a, saboda ya nuna muku cewa kawai a je a kawo mishi abinci, yana da buƙatar abinci. Amma bai ce muku a'a dolen dole kuma har in mutu kullun shinkafar nan za ku yi ta kawo min ba, kullun ita za ku yi ta kawo min ba. A'a, a bani shinkafar in ta samu, kuma a bani wani shi ma in ya samu. Wana ku yi min wannan salatin, in wani salatin ya samu dai ku yi min. Ai salati salati ne. Salati salati ne. In salatul fatihin ya samu a yi min, in ma wani shi ya samu shi ma ku yi. Salati dai aka ce a yi, ba ce dole ga wanda ake so ka yi ba. Saboda haka da annabi ya ce a yi min salatul Ibrahimiyya, ba kuma ya ce a'a duk wanda ya min salatin da ba wannan ba to ban amsa ba. Akwai? Babu. Shine dai salatin dai kawai kai salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salati ya ƙare. In zaka biyo da wani kirari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to zai biyo bai, amma ka riga ka gama salati. In kai shiru a nan gurin kayi salati, ba wanda ya isa. Yanzu mun ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Ba mu yi salati ba, sai muka wuce muka ce al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ka isa ka ce al-fatihi lima ughliq zuwa ƙarshe ɗin nan ya rusa cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin? Ka isa ka ce haka? Tun farko mun riga mun gama salati ai. Da inda muka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, magana ta ƙare. An yi salati. Kuma kai awa waye kai ka zo ka ce wai ba salatin annabi ba ne ba, kuma ba annabi ake masalati ba? Kuma an ce ka kawo wani kalma ne wanda ya nuna cewa wannan salatin ɓatacce ne, ka kasa. A ai annabi bai ce ayi ba. To ka ce annabi bai ce ayi ba, kuma muka ce maka bai ce kada ayi ba, to wai sai me? Riƙe salatin ka kai ta yi. Mun ma kamar yadda muka gaya maka muna yin shi, mu yi wannan mu haɗa da wancan, haka gaba ɗaya mu yi. To me ya rage? A'a, kawai kai naka mu yi namu, mu yi nakan, mu yi nakan, eh, mu yi nakan kuma mu yi namun, kowanne mu yi. To saboda haka wannan kar ku daɗa kar ku rage, lallai lallai kiyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama ce ta sa suke ƙin salatul fati, wallahi ba wani abu ba. Kiyayyar dai annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin ce, babu wani abu bayan haka. Saboda haka duk wanda zai zo ya ta muku fafutuka, maluma dai suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma a malaman baya sun yi, akwai shi a rubuce fa, an rubuta, an zo an yi audio, an yi bidiyo, an yi rubutu, komai an yi akan salatul fatihin nan. Amma saboda ba a daina yi ma annabi salati ba, wai saboda ba a daina cewa haqqa qadrihi wa miqdari azim, to mun ce haqqa qadrihi wa miqdari. In bakin ciki ne ya kashe ka, ka mutu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da girma, yana da daraja. Bakin ciki ya kashe ka, mun ce haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Kuma mun ce ala sayyidina, mun ce sayyidina ɗin nan. Kuma sayyidina annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin mu sayyidu ne, shugaban mu ne. Kai da ba shugaban naka ba, je kai ta cewa Allahumma salli ala Muhammad, mu kuma mun ce sayyidina Muhammad. Sai me? Sai me? Shin ziyadan alkhairi ne aka samu, koko ziyadan sharri, koko ziyadan kalma ta su'ul adab aka samu? In mun ce ma annabi sayyidu, mun yi su'ul adab ne? Koko a'a, bai kai matsayin a ce mishi sayyidun ba ne, shi yasa ba za a ce mishi sayyidun ba. In mun ce haqqa qadrihi, annabi ba shi da kadarin ne? In mun ce wa miqdarihi, ba bi ma'ana haqqa qadrihi wa haqqa miqdarihi kenan, to ba shi da miqdar din ne, ba kadarin, ba miqdar din ne, koko me kake nufi? To saboda haka wannan tsantsan kiyayya annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wallahi kar ku daɗa kar ku rage, tsantsan kin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mahaukata aje ai ta hauka, salatul fatihi kamar ba mu fara ba ne ba. Abinda ko kuka san ba a fara shi ba, to ai ba ma a san ranar gama shi ba kenan. To wannan ba mu fara ba kuma dama bai da ranar gamawa. Wallahi ko a aljanna, ko a aljanna sai mun ma annabi sallallahu alaihi wasallam salatul fatih. Karewa dai kenan, wai ba da mun mutu shikenan ba. Hatta fil jannati wallahi sai mun yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kuma bi sighati salatul fatih. A can ma in ka isa ka zo ka hura microphone ka ce an zo an yi ɓataccen salati, in ka isa, in kana da wannan damai, ai in dai ka mutu a haka, in dai ka mutu haka, to a wannan lokacin da zaka iya samun daman ma ka ce wai an yi, kana can ka ƙone ƙurmus, kana can ka ƙone, ba za ka samu wani damar da za ka ce wani wai salatul fati wai ɓataccen salati ne, ko kuma ba salatin annabi ne ba, ko ba shi da asali, la asala salatul fati, ga dai shi nan maganganu kala kala, kana can ka ƙone. Mu kuma muna can muna sama annabi wannan salatin, muna shan daɗin mu a cikin aljanna, kuma muna ma annabi salatin, ai ba za mu daina ba. Ah, to a lahira babu soyayya annabi ne? Ba soyayya annabin ba ne yasa muke masa salatin? To a lahira din za mu daina son sa ne? Ai matuƙar Allah zai bar mu da son annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ka san Allah zai bar mu da shi. Kai kanka ka sani Allah zai bar mu da son annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma in dai har akwai wannan soyayya, to ai dole mu yi ma annabi yabo kuma mu yi masa salati a cikin aljanna din. Ba wai za mu shantake da jin daɗin aljanna, a sha abin sha, a ci abinci kawai shikenan ba. A'a, ai akwai son dama, alaman so yawan ambato ba a duniya kaɗai ba, har ma a lahira ɗin. Alaman so yawan ambato ne a cikin aljanna ma akwai son annabin ko, to za mu yawaita ambatan shi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kuma da salatul fatih muna kaiwa har ƙarshe, muna dawowa, muna kaiwa, muna dawowa, babu yanda ka iya. Yau da zaka samu dama, duk wani guri da aka rubuta salatul fati ka goge shi, littafi ne, bango ne, waya ce, menene, duk ka goge, ka bi cikin kwakwalen mu duk ka cire mana salatul fati. To da in kai haka shikenan.
In baka samu dama haka ba fa, to kaga ba za mu daina yin Salatul Fati ba. Gashi nan a rubuce a littafi, cikin wayoyinmu gashi nan, gashi nan a ko ina gashi nan, balle kuma gashi a cikin kwakwalwarmu. To sai me? Ka isa in ka goge na littafi, ka je ka goge na cikin wayoyinmu wanda muka rubuta a jikin takardu da jikin abubuwa da jikin bango ne, jikin leda ne, da komai da komai, ka je ka goge, za ka goge na cikin zuciyarmu ne? Idan kuma hakan bai samu ba, to baƙin ciki ne zai kashe ka. Wallahi tamutu bi ghaizik. Maƙiyin Salatul Fati munafiki da kai, maƙiyin Salatul Fati munafiki ne kai, kowaye kai, babban munafiki ne kai, maƙiyin Salatul Fati. In kuma ba munafinci ba ne ba, kamar yadda muka nema wai a kawo mana ainihin abin da yasa ba a son Salatul Fatihi. Ainihin abin muke so, abin da yasa ba a son Salatul Fatihi din shine muke so a kawo mana. Har yau an kasa. A'a, kewaye kewaye, a bugo can, a buga can, a kamo can, a zagaya nan, a yi can, a yi can, a yi can gurin, an kasa. To saboda haka Salatul Fatihi ba gudu ba ja da baya. Kuma maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai dai ka mutu da baƙin cikin ka. Salatul Fatihi kullum adadin masu yin shi ƙaruwa suke, yara suna tasowa, sannan mutane ana shiga ɗariƙa ana yin Salatul Fatih, yara suna balaga suna tasowa suna yi. Babban abin alfaharinmu ne kaga yaro ya taso ba bai iya baba ba, bai iya inna ba, ya fara cewa la ilaha illallah saboda yana ji a makwabtan masallacinsu an sa speaker ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kufa a gidan naku me ake tashi da shi? Sai zagi. Da an taɓa yaro kaji ya ƙundumo ashar. To ba a zikiri. Amma in ana zikiri, babu abin da harshen shi zai tashi da shi ya fara da shi shine zikirin Allah. Gidan masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Gidan masoya Allah, masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai ta la ilaha illallah, ai ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ai ta astaghfirullah, ai ta astaghfirullah, ai ta subhanallah, ai ta alhamdulillah, haka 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 haka. Wannan shine gidan masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gidan da kuma suke yaka yanzu, ko almajiri ne in yana bara da ya je na la ilaha illallah, sai ka ji an ce a kore shi. To dan Allah, wai kai gidan la ilaha illallah zai zama daidai da gidan da ake kiyayya da la ilaha illallah? Wanda yaro ne, wallahi lazimi a wani gidan ma yaro siyayya zai je yi, zai shiga yana la ilaha illallah, sai ka tana cewa kai babu, sai ka ba mutane guri. Abin da ya je siyan ba za a bashi ba, wai saboda ya shigo yana la ilaha illallah. Wal iyadu billah. Wannan shine addinin musulunci. Shi yasa muke gaya muku wannan Ahlus sunna wal jama'a din yaquluna bi alsinatihim ne ma laysa fi qulubihim. An zo ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, maimakon kana da daman ka ce Allah ya saka da alkhairi, ka ce Allah ya saka muku da alkhairi. A'a, ƙoƙarinka ka ce ‘yan bid'a ne ku, maƙiya annabi ne, kaza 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 kaza, aikin banza kuke yi, wahala kuke yi, menene da menene. Wal iyadu billahi. Wannan shine wato sunna din? Wannan shine sunna din? To ai in tantagarya sunna ce, shine zikirin Allah, shine zikirin Allah. Gidan da ba a ambatan Allah a cikinsa kamar kango ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga gidan Wahabiyawa, gidan Salafawa ya zama kango kenan, ba gida ba ne ba. Ba gida ba ne ba. Bi ma'ana, kun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da kango? Ma'ana gidan da ba shi da amfani. Kango yana da amfani? Ba kowa cikin shi. To saboda haka gidan Wahabiyawa, Salafawa ba shi da amfanin komai. Ba shi da tamkai, gara ma babu ma, ba ma wai da shi da akwai da babu ɗaya ba ne. A gara ma a ce babu. Gara ma babu kawai a wuce gurin. To amma yaro ya tashi da la ilaha illallah, wai sai ya zama abin tsana ne saboda yana la ilaha illallah, wai ai yana biye ma yan bid'a. Ai yan bid'a ne suke cewa. To alhamdulillah, tunda mu ne yan bid'a kuma muke cewa la ilaha illallah, madalla da wannan bid'a din. Ka zo kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai a ce ga dan bid'a can gurin. Tambarin ka ne wannan. Da ka zo kana la ilaha illallah, to za a ce za a buga maka tambari, to wancan dan bid'a ne. To alhamdulillah, madalla da wannan bid'a din. Allah kuma ya tabbatar da mu a cikin wannan bid'a din da ake ce mana. Wannan Salatul Fati ɓataccen salati ne ko ba? To Allah ya bar mu akan shi. Mi ta ma annabi shi, mi ta yi muna aika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana sa mana albarka, muna ganin buɗi, muna ƙara kusanci da Allah, muna ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma hanyoyi suna buɗewa mana, muna ƙara samun matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna ƙara samun matsayi a gurin Allah.
Domin salati shi ke kusanta. Dan Allah, dan Annabi. Wannan ka duba da shehinka na ɗariƙa da babban malaminka na izala a garinku, wanne ne kake gani da haiba da kwarjini da kusanci da Annabi sallallahu alaihi, wanda ko addu'a yayi zaka ga shaf Allah ya ansa? Zaka ga shehin ɗariƙa ne. To me yake yi? Salatul fatihin can fa da kake cewa ba salatin Annabi ne, kai da kake yin wancan salatin din, idan aka yi baka samu irin matsayi da darajar da ya samu ba. Ya aka yi in salatin ba daidai ba ne ba, sai ga yana ta lalacewa, yana ta rama, yana ta menene, yana ta gashi nan butu-butu da sauran abubuwa, amma ga shi cikin kamala da kwarjini, duk inda ya je ana girmama shi. Saboda me? Saboda yana kusanci, yana da kusanci da annabin da yake ma wannan salati din. Saboda haka wannan bid'a din muna ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan ta. Kuma salatul fati ba fashi, tamkar ba mu fara ba ne ba. Kakanni da kakanni sun yi, kakannin sun yi, iyaye sun yi, mu ma gashi muna yi, ƴaƴanmu za su yi, jikoki za su yi, jikokin jikoki ila yawmil qiyamati. Kai ba ila yawmil qiyama ba, in ma akwai bayan alqiyama din, to haka za mu yi ta yi. Bi ma'ana ba a ce wai har abada muna ta yi ba, kai har bayan abada ɗin in akwai ta, wallahi za mu yi ta ma Annabi salatul fatihi, za mu yi ta ma Annabi salatul fatihi. Saboda haka ana ta sukar salatul fatihi ne, har yanzu an kasa kawo mana wai dalili. Dalili fa, dalilin da yasa ake sukan Annabi, ake sukan salatul fatihi, an kasa kawowa. A ba salatin Annabi ba ne ba, Annabi bai ba, Annabi bai ce ayi ba, da sauran abubuwa. Amma gaya abu guda ɗaya, wallahi lazimi ni in dai an kawo mu inda Annabi ya ce kar ai salatul fatihi, ko kuma ya ce a'a ga salatin da shi kaɗai za ku yi min, kar ku yi min wani salati bayan shi, kamar yadda abubuwa da yawa Annabi ya bayani, ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, haka kuma ya ce kar ku yi min salati wanda ba wannan salatin ba. Wallahi daga ranar in dai an kawo min, na bar yin salatul fatihi. In kuma ba a kawo ba, to ka daina zuwa kana mana surutai na cewa salatul fatihi ba salatin Annabi ba ne ba. Tsaya akan cewa Annabi bai ba, tsaya akan cewa Annabi bai ce a yi ba, mu kuma muna kan cewa Annabi bai ce kada a yi ba. Wannan salatin nan, wai in mun ɗauka salati ba shi da asali fa, mun ɗauka salatin ba shi da asali, kawai ƙirƙirar shi aka yi, to ko ƙirƙirar shi aka yi salatin Annabi ne. Balle salatin nan an kawo muku asalin shi, an kawo muku silsilar shi, an kawo muku komai da ya shafe shi. Amma an yi kunnen uwar shegu, an toshe kunne, an yi kamar ma ba sani ba. An zo an ƙaryata, an ce ai ba salatin Annabi ba ne ba, kaza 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 kaza. To saboda haka ku ji mu da kyau, ku ji mu. In wancan da muke kawo muku na wancan salatin ba kwa ji, to a wannan magana din ku ji mu, ku sa kunnen ku ji mu. In dai ba kawo mana inda Annabi ce kar ai salatul fatihi ba, to kada mu sake jin wani munafiki ya fito yana sukan salatul fatihi. Kada mu sake jin wani munafiki da kai, munafikin banza da wafi, babu komai sai ke Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarka. Kokarinka, aha, ai Annabi ne mutum ne kamar ka, Annabi baya, ba a tawassuli da shi, Annabi baya da daraja, ba a cewa dan darajar shi saboda ai ba shi da daraja din, ba a cewa dan kaza, ba a cewa dan kaza. Shi yasa wallahi in gaya muku abin da yasa suke kin salatul fatihi. Na farko an ce ala sayyidina, an ce sayyidun nan. Sannan kuma an ce haqqa qadrihi, sun ce ba shi da wani kadari. An ce wa miqdarihi, bi ma'ana haqqa qadrihi wa haqqa miqdari ko, to wannan miqdarin ma babu shi, ba girma ba matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai. A da za ku zo ku samu wani abu ku ce Allahumma salli ala basharin mithlina, a kaza kaza, wallahi za ku ji tsit. A to ba kun ce Allah ya sai Allah kai salati akan annabin da yake daidai da mu ba? A to ai haka suke so, haka suke so mana. Ka ce Allah kai ma annabin da yake da mu da shi duk ɗaya ne salati, a to alhamdulillah kai na gida ne, namu ne, haka za su ce. Amma in ka ce annabin da ya fi kowa mai matsayi mai daraja wanda kuma shugaba ne, a to dole a soke ka. Yau salati dubu nawa ake yi? Salatai suna da yawa. Wanne suka fito suna suka? Wanne ne aka ce haqqa qadrihi wa miqdari lazim aka a ciki? Ba a ce ba, sai salatul fati. To saboda haka tunda an ce haqqa qadrihi wa miqdari lazim, to shi za su suka. Na san an fahimci, ƴan uwa sun fahimci wannan. To shi da aka ce haqqa qadrihi wa miqdari din, saboda baya da kadarin, baya da miqdari din, saboda haka wannan salatin shi za su soka, kuma shi suke suka din. Ai ba ku ji sun fito sun soki wani salati wanda ba shi ba. Salati dubu nawa ake yi ma Annabi? Eh, dubu nawa ake yi? Mu din kala nawa muke yi?